Uwa ba, sai masu jinin wanda ke jinin yara ta a kansu su za a tambayi haƙƙinsu a wurinta. In sun yafe to shikenan sai a yafe. Amma
Sun ce sun yafe amma a biya su diya.
Eh to shikenan. Sun ce sun yafe a biya su diya, a biya su diya. Shi kawai ya rage ga shugaba ya gani kuma. Ya shiga. Shin wannan abu ne ya faru haka ko ya kuwa zama zahira abu ne kuma wanda yake faruwa yanzu dan mata sun waye suna ai wannan yaƙi da addinin Allah ne. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Yaƙi da addini ne mace shi kuma mazan ne, shi kuma wani namijin yana da rigima. To mutum ne yana da kuɗi nan kaɗan, sai in ya tashi sai mota sai su yi jeep. Wace mota ya kamata ya saya? Yan Golf ɗin shi ba ta shan mai, ba maintenance ko, amma shi zai ce a'a jeep yake so, wanda yake in taya ta fashe kuɗin aikin shi na shekara ɗaya ba zai iya sayan taya ba. Bayan kuma gashi da jeep ɗin nan kuma an yi tafiya zai ce yana son marsandi. Ai kun ga dole wahala shi ke kawowa. Mutum bai kai ya yi ta'addud ya haɗa mata ba, bai kai ba, amma ya ce zai yi. Bai kai ba ko don kuɗi ko don darajar irin matar da zai haɗa, darajar matan da zai haɗa ya ce sai ya yi. Alhali innan akwai inda za ka iya zuwa in kana son mata da yawa, akwai inda za ka iya zuwa a rana ɗaya a aura maka huɗu, kuma duk suna murna, ko babu? Duka ana murna. To akwai kuma inda komai kuɗinka ba ka iya ba sai ɗaya. To babu ganin shugabanni ga kuɗi ga mulki ga komai, amma kuma ɗaya ta gagare shi, domin irin wanda ya aura ne. Ko fahimci irin wanda ya aura. Saboda haka ba kowace mace ce za ka aura kawai kuma ka ce wai za ka lafta mata kishiyoyi ba. Kawai da an zo ka ce ai fanki huma ɗa malakum minan nisa'i, to za ka sha wuƙa. Kun fahimci abu? Komai da matsayin shi. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tare da Khadija, da Allah ya mata tsawon rayuwa, to yana da wahala ya kara mata mata dan girmanta da sharafinta da kuma yadda take a wurin shi da ƴaƴanta wurin su. Amma lokacin da Allah ya ɗauki abun shi, sai kuma yaƙi ya zo ga matan nan, dole a wani auren jihadi ne ma, ba wai sha'awa ba ne, jihadi ne don a riƙe matan. To mun kai irin wannan auren yanzu. To in an yi irin wannan na taimakawa, to ba za ka samu matsala ba. To amma mutum ya ce zai haɗa wa'anda ba a iya haɗawa. Kun ga Ali bin Abi Talib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi diya, sai kuma ya zo yana so ya auri diyar Abu Jahal. Manzo Allah da kanshi hana shi, ya ce a'a san ba za a haɗa diyata da diyar maƙiyin Allah ba. Kuma bai mata kishiya ba sai da ita ma Fatiman ta rasu, domin ta fi shi daraja, ta fi Ali bin Abi Talib daraja. Kun gani? Taimakawa ne a bashi. To an baka da taimako kuma kai zaka je ka karo kishiyoyi. Kun fahimci abu? Haka ba za a taimaka maka ba kuma ka ce ka yi kishiya, ko a rage ma sadaki, ko a baka gida, ko a taimaka maka, sannan kuma ka zo ka ce za ka kishiya, kai ba ka ba kishiya, sai dai ajali ya zo ta mutu. Kun fahimci abu?
A karan kallahu.
Eh.
Can gidan da ta riga ta mutu.
Eh.
Uban da za a tarar da ubanta yana da mata uku ko huɗu.
To wani irin uku?
A karan kallahu afuwa.
Eh.
Shin idan irin hakan ta riga ta faru, sai ita ta riga ta zo gidan wani sai ta ce a'a bai isa ya ƙara mata kishiya ba.
Eh. Eh.
Shin ya abun yake?
Eh mana.
Shi kenan ya
Ya a'a. Akwai inda zai je uban ma matar shi ɗaya, ya su ɗaya, kuma su ba shi ɗin ma akan ba komai ka ƙara. Wato mutum ya duba kofin shi, ya duba wanda ya dace da shi.
Kamar yadda na ce ne, saurayi ya fito ya ɗan samu ɗan aikin shi, ya ce zai ɗauko ƙaton mota, sabis ɗin ta ma ba zai iya ba. Misali ne, zai wahala.
Yawa to gare da
Saboda haka dole sai an duba abu, sannan dole akwai waliyi. In za a yi aure, a duba miji, a duba mata, a ga sun dace ko su dace ba. Ba kawai so ba. Zaman da za a yi, zama ne an so a yi shi da dindindin, a yi tarbiyyan al'umma. Saboda haka kowa ya ɗauki abin da ya dace.